Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na 35. Girgiza kansa kawai Habibu ya tare da ficewa daga cikin gidan gabaki ɗaya, domin kuwa ba zai iya komawa cikin gidan ba. Hassan yana masa kallon banza, zuciyarsa ba za ta daure hakan ba. Ya rasa wani irin baƙar gaba Hassan yake masa, yau ko wani ɗan uwansa ya kashe masa iyakaci kenan, balle kuma akan mace. Ya sauke ajiyar zuciya tare da ficewa. Mai gadi ko cike da ɗaurewan kai yake duban su. Idan ba saɓanin fahimta ya yi ba, sai ya ga kamar wannan baƙon gaba yake da Oga Habib. Sunan da yake kiransa da shi kenan. Ajiyar zuciya ya sauke ganin ba shi da amsar tambayarsa. Shi ko dokta cike da ɓacin ran ganin Habib ya shiga falon Anti Jalila. Da ya san zai haɗu da Habib da bai zo ba. Tana zaune tana yanke farcenta ya shigo da sallama. Dariya ta yi cikin farin ciki cike da cewa, "Oyoyo ƙanina, ka riga ni zuwa, amma dai ni na so zuwa maka sannu da zuwa kafin kai kawai ka yi saurin zuwa." Dariya dokta ya yi yana zama gefen da Salma ke kwance ya ce, "Ke dai kawai kin ga na zo ne kunya ta ishe ki, shi yasa za ki kare kanki. Umma ta faɗa min ƙafar ki ke ciwo. Anti, na yi farin ciki sosai yau da na ganki a cikin gidanki na aure. Gashi har na kawo miki ziyara, ina zaune ɗakinki. Ko yanzu na gode wa Ubangiji ya gama cika min burina. Gashi yau har saka rai ake da ganin zuwan ɗanki ko ‘yarki duniya. Allah ya sauke ki lafiya anti." Murmushi Anti Jalila ta yi tana jin ƙaunar ɗan uwan nata yana ratsa ta, cike da nishaɗi ta ce, "Ni ma kullum nakan gode wa Allah da ya min ni'ima ta aure, wanda a baya na fidda rai ta samunsa. Gashi yanzu jinkiri ya zamo min alkhairi. Tabbas ba macen da za ta yi jinkiri bai zo mata alkhairi ba. Na samu miji na gari mai kula da iyalansa, haka ma danginsa mutanen ƙwarai, musamman mumin mahaifiyar Habib. Ta riƙe ni tamkar 'yar da ta haifa a cikinta. Yaran mijina sun ɗauke ni tamkar mahaifiyarsu. Ba sa min raini kuma ba sa son ɓacin raina. Ba ni da damuwa yanzu ina cikin farin ciki gaskiya. Alhamdulillah, na ji daɗin jin wannan labarin. Tabbas kowa ya ganki ya san kin cika kina cikin kwanciyar hankali. Sai fatan Allah ya sauke ki lafiya." Da amin Anti Jalila ta amsa tare da tambayarsa, "Wai ina Habib ne ban gansa ba? Ka bar sa gun ofisa ko? Na san shi idan ya haɗu da ofisa sun dinga calikanci kenan." Girgiza kansa dokta ya yi tare da cewa, "No, ya fita, ban san ina ya je ba gaskiya." Ya yi magana yana haɗa ransa. Ya tafi kuma, ko dai ka masa hali? Ka ga Hassan, abin da kake fa baya dacewa. Sai biya sanar da ni duk wani abin da yake faruwa tsakaninka da Habib akan Falmata. Habib ba mutum ba ne wanda ya cancanci wulaƙanci daga gare ka ba. Mutum ne wanda ya kamata ka riƙe sa riƙo na mutunci. Domin kuwa Habib mutum ne shi mai alkhairi da kuma darajar ɗan adam. Mutum ne da baya ƙyamar talaka. Ko ya kake zai zauna da kai. Don Allah kar ka zamo mutum mai saka alkhairi da sharri. Komai tsiya Habib kai kam ya taimaka maka, ya maka rana. Ba gori nake maka ba, gaskiya nake faɗa maka. Domin kuwa duk wani matsayi da za ka taka a duniya shi ne silar haka. Ko da kuwa shugaban ƙasa ka zamo. Ka janye gaba tsakaninku domin kuwa sam hakan ba daidai ba ne ba. A kan mace kake wannan gabar kuma kai ne ka yi nasarar aurenta. To me yasa ba za ka manta komai ba? Ku dawo kamar da. Ina faɗa maka gaskiya ne ba a matsayina na 'yar uwarka Hassan, wacce ba zan so na barka cikin faɗa ɓata ba. Don Allah ka rage wannan zuciyar taka Habib. Habib bai kamaci wulaƙanci ba. Anti kenan. Wai me yasa mutane suke mun gori ne akan wannan hanyar karatun da Habib ya yi min na tafiya Indiya? Wannan karatun fa Allah ya ƙaddara sai na yi shi.
Ko da taimakon Habib ko ba taimakonsa dole sai na yi, tunda Ubangiji ya hukunta haka. Sannan wannan kuɗin karatun fa ba kuɗin ubansa ba ne, kuɗina ne, kuɗinmu ne na gwamnati, haƙƙinmu ne. A kan me za a dinga min gori? Ko dole ne sai na yi aminta da shi? Ubana ne shi? Waye shi? Ko waye harkarsa mana? Na ce ba na ƙaunarsa, dole ne sai na so sa? Ko ana tilasta zuciya sosai ne? Girgiza kanta Anti Jalila ta yi cike da jin haushin baƙar zuciyar ɗan uwan nata ta ce, ba a tilasta zuciya sosai, amma ana tilasta zuciya halacci. Baka ji karin maganar nan ta Hausawa ba? Ana barin halakko don kunya. Me yasa kai zuciyarka ta kasa yi wa Habib uzuri? Tana neman mayar da kai butulu. Ko da kuɗin gwamnati ne, ai dai shi ne ya maka hanya ko? Idan bai maka hanya ba, a ina za ka samu haƙƙin naka da kake ambatonsa? Ka dawo hankalinka, ka fara gane mai son ka, domin kuwa ba kowa ba ne yake zama maƙiyi. Domin kuwa Habib ba ƙaramin masoyinka ba ne, amma baƙar zuciyarka ta hana ka gane haka. Me ka ɗauki soyayya? Gaba? Idan har haka taka soyayya take, to wallahi zuciyarka ba ta maka adalci ba. Bai kamata soyayya ko kishi ya rufe maka idanu daga ganin gaskiya ba. Ka gyara, ka je ka nemi Habib ku daidaita. Na tabbata shi baya fushi da kai. Hassan, yau na faɗa maka gaskiya ko da kuwa za ka ji haushi na. Tun da ta fara maganin yake kallon ta har ta kai ƙarshe, kafin ya miƙe yana taɓa baki ya ce, Anti ki gafarce ni, amma ba zan taɓa shirya da Habib ba, saboda ni ina hango abin da ku kuka kasa gani har yanzu. Ina kallon soyayyar matata a cikin idanunsa. Zuciyata ba za ta taɓa aminta da shi ba. Don haka ku daina danganta zuciyata da wannan matsalar. Idan kuma laifin zuciyar tawa ne, to ta yi daidai, domin kuwa tana kishin abin da take so ne. Amma ki sani har abada ba zan taɓa jin haushinki ba, ko da ku rufe ni kika yi da duka. Kin kai ki min faɗa ne shi yasa kika min. Na tafi, dama ba zama na zo yi ba. Ya ƙarasa magana yana juya zai bar falon. Magana Anti Jalila take masa amma bai saurare ta ba, saboda ya hau dokin zuciya yana tsoron ya tsaya zuciyarsa ta kasa jure maganganunta. Har ya faɗa mata abin da bai dace ba, gara kawai ya tafi abinsa. Numfashi Anti Jalila ta sauke tare da furta, ikon Allah, wai mutum zuciyarsa har ta rinjayi tunaninsa. Allah ka yaye wa ɗan uwana wannan zuciyar tasa. Ta ƙarasa maganan tana ci gaba da yanke farcenta. Can kuwa gidan mutuwar, Maji tana jikin Falmata har yanzu bata daina zubar da hawaye ba. Hankalinta har yanzu yana tashe. Falmata ta cike da raunin murya ta ce, Maji, don Allah ki daina kukan nan. Ko ki manta cewa dukkan mai rai mamaci ne? Allah shi ke da kansa. Allah shi da kansa ya ce, kullu nafsin za'iqatul maut. To me yasa zaki kasa haƙura da hukuncin Ubangiji? Addu'a da sadaka shine gata da zaki masa bayan babu numfashinsa, domin kuwa zai iske shi har makwancinsa. Kin ga kenan kina nan kina aika masa soyayyarki, yana kwance cikin kabarinsa. Don Allah ki daina kukan nan haka Maji, babu kyau yi wa mamaci kuka. Sharce majinar da ta zo mata Maji ta yi, ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya ba tare da ta yi magana ba. Sai ajiyar zuciya kawai da take faman saukewa. Amma mahaifiyar Maji Falmata ta kalla tare da ce mata, Mama, yaushe ne za a yi sallar jana'iza? Zan sanar da dokta ne. Mama cewa ta yi, sun ce sai zuwa yamma ko gobe saboda sai an yi cike-cike kafin a kawo su, amma dai ba su saka lokaci ba. Kada kanta Falmata ta yi, ita kuwa Maji shiru ta yi, sai ambaton sunan Ubangiji take, a hankali take jin damuwan na ɗan mata sauƙi. Tun da aka yi mutuwar Falmata bata koma gida ba, sai da aka yi sadakar uku. Anti yana da Umma tare suka je suka yi wa Maji ta'aziyya. Umma sosai ta yi wa Maji nasiha tare da nuna mata girman haƙuri. Shi ma dokta tare suka je da Sahib suka musu ta'aziyya. Bula ma shi ma kwanansa 3 a asibiti amma jikin nasa babu sauƙi. Su kansu likitocin sun kasa gane abin da yake damunsa. Sun san yana da hawan jini.
Amma ba shi ba ne abin da ya fi damunsa ba. Baba ko da ya dawo daga Gombe sosai ya sha kuka yadda ya ga halin da mahaifin nasa yake ciki. Dokta da ya so ya fasa tafiya da Falmata ya je da Bulama can Indiya a duba lafiyarsa, amma Bulama ya ƙi yadda, ya ce shi a bar shi a masa jinya a ƙasarsa. Babu yadda suka iya, dole suka haƙura suka bar sa. Anti Yana kuwa musamman ta ɗauki Anti Ladi take yi wa Falmata gyaran jiki, kasancewa Anti Ladi sosai ta iya gyaran jiki. Ɗure-ɗure kuwa sosai take mata a cikin kwana 5 Falmata ta yi wani irin haske na ban mamaki, fata ta kuwa tamkar fulawa, haka ta zama tsabar santsi. Ƙamshi kuwa duk inda ta gifta sai an ji sa. Anti Yana sosai ta saka mata ido da zuwa ɗakin dokta. Rabonta da ɗakin tun sanda ta je ta sanar da shi mutuwan mijin maji, ba ta sake komawa ba. Sakamakon warning ɗin da Anti Yana ta mata, sai dai su gaisa idan sun haɗu a ɗakin Umma ko ɗakin Hajja. Dokta sosai ransa ya ɓaci da tsakani da Anti Yana ta musu, sai dai ba shi da halin magana ya sa shi haƙura dole. Falmata komawanta gidan maji so 3 a cikin sati 2. Alhamdulillah, yanzu maji ta ɗan sake har tana walwala da mutane. Anti Ladi gyaran sati 3 ta yi wa Falmata, amma kuma ta gyaru, ta yi kyau sosai, jikinta gwanin ban sha'awa. Zaune yake gaban Baba Bukar da Baba cikin fada. Dokta ne ya ce, "Baba, jibi zan koma Indiya, sai dai ina so ne za mu tafi da Falmata. Shekara ɗaya kawai za mu yi mu dawo." Cike da nutsuwa Baba ya ce, "Allah ya kai mu, mahaifiyarka ai ta sanar da ni rashin lafiyar Bulama, ya sa ban samu na zauna da kai ba mun tattauna. Za ka iya tafiya da ita, matarka ce ai kana da iko da ita. Amma Hassan, da zan baka shawara, da na ce gidan da suka baka ka saida shi, tunda ba wai rayuwa za ka yi a can ba. Ka aiko da kuɗin nan gida Najeriya, akwai fili na a New GRA na mallaka maka shi, sai a tada gini, kaga kafin ka dawo an kammala komai. Ina tunanin haka zai fi. Can kuma sai ka kama haya." Shiru dokta yayi yana nazarin maganar mahaifin nasa. Tabbas hakan zai fi, domin kuwa idan ya sayar da gidan ya aiko kuɗin zai masa ginin da yake so. Duban Baba yayi ya ce, "Hakan yayi Baba, insha Allahu zan turo da kuɗin idan na koma. Za mu yi magana da Saif, ya yi magana da Usman, Ad ya turo min zanen gida, sai na zaɓa na tura masa. Hakan yayi Baba." Baba Bukkar ne ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah, hakan ma babban arziki ne, ka mallaki gidanka na kanka, shi ne arziki. Maganar Falmata kuma ku tafi, Allah shi muku albarka. Zan yi magana da Yana, sai ta shirya ta zuwa jibin ku wuce." Godiya dokta ya yi wa iyayen nasa tare da tashi ya fito cikin farin ciki. Hakan kuwa Baba Bukar ya sanar da Anti Yana da Hajja maganar tafiyar su dokta. Babu wanda ya hana sa, sai ma fatan alkhairi da suka musu. Ranar Lahadi da yamma ana gobe za su tafi. Dokta ya shigo shi da Saif hannunsa riƙe da manyan akwati biyu, sai ƙarami a hannun wani yaro. A ɗakin Umma suka ajiye. Zama dokta ya yi ya ce wa Umma da ke kallon akwatin, "Buɗe mana Umma ki gani." Hannu Umma ta sa ta buɗe akwatin farko, cike yake da atamfofi, dukkansu kuma an ɗinka su, sai turame uku wanda ba a ɗinka ba. Cire ukun yayi ya ajiye a gefe. Umma rufe akwatin ta yi, ta sake buɗe na biyu. Wasu arnan sleeping dress ne da kuma dogayen riguna, sai riga siket da kuma wanduna, sai set ɗin bireziya da hijab sun kai kala 50. Shi ma Umma rufe sa ta yi ta buɗe ƙaramin. Kayan makeup ne cike fal. Dubansa Umma ta yi ta ce, "Waɗannan na mene ne?" Umma, Falmata na sayawa. Na ba wa Babawo ya ɗinka mata atamfofi saboda ba a mata kayan lefe ba. Kuma kin ga za mu tafi Indiya. Ba zai yiwu ba ta tafi ba da wasu kaya ba. Waɗannan atamfofi kuma naki ne guda uku na saya miki. Murmushi Umma ta sauke tare da cewa, "Masha Allah, ka kyauta.
Allah ya maka albarka. Bari su Fanna su shigo sai su kai wa Yana ko? Da to dakta ya amsa, sannan Sahibi ya gaisa da Umma. Sun jima a wajen Umma kafin ya tafi gidan Anti Jalila. Ita ma Falmata ranar a gidan Maji ta wuni, sai magariba ta dawo. Ko da ta dawo ta ga kayan da dokta ya kawo mata, sosai ta ji daɗin kayan. Washe gari da misalin 10 jirgin su dokta ya ɗaga zuwa Indiya, shi da matarsa. To, Dr. Hassan ya tafi Indiya, ya bar mu Najeriya. Masu sauraro, ku biyo mu domin ci gaban wannan labarin mai cakwakiya. Yanzu aka fara. Na gode sosai da masu sauraron mu.
Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.